A cikin 1904 aka yi ƙasaitacciyar yunwa a ƙasar Hausa. A galibin ƙasashen Hausa duk ana kiran yunwar nan babbar yunwa. Mutane da dama sun sha wuyarta ƙwarai. Sai kaga gungun mutane sun taru daɓa-daɓa a bakin ramin tururuwa suna haƙa don su sami irin ƙwayoyin ta jida daga gonaki ta kai ta rufe. Mutane sai su sakaci ramin nan sarai. Kai, hasali ma dai mutane sai da suka kai ga cin ƙayoyin nan da ake kira ƙarangiya. Sai su marmashe ƙarangiya, 'yan ƙananan ƙwayoyin nan nata su ne za su riƙa hambuɗa. Wa iyazu billahi. Allah ya mana tsari, amin. Abin dai da ya haya sai mutane suka yi kamar sun haukace. Duk irin abin da suka gani muddin ya cancanci ya toshe wata kafar a cikinsu, ko ba nasu ba ne, sai su faɗa shi da ci. A wannan lokacin sace-sace suka yawaita, fashi ya zama duk gari. Hasali ma dai yunwan nan da ta hayaka, masu goyo ma ba su iya samun ruwan maman da za su bai wa jariransu. Domin kuwa sai uwa ta ci ta ƙoshi, sa'an nan mamanta zai cika da ruwan nono. To amma gashi ita ma bata ƙoshin ba, balle nonon da za ta bai wa ɗanta ya samu. Shanu kuma saboda tsananin bushewar ƙasa ba su da inda za su je su yi kiwo, balle a ce za a tatsi nononsu. Suka zama sai ƙasusuwa raƙam-raƙam kurum. To idan ana yunwa, kowa ya san manyan alƙaryu sai su cika fiye da kima, domin mutanen ƙauyuka duk sai su gudo.